Yanzu muna iya wucewa? Kun san tun farko yanzu Allah ya ajiye mana magana. Na ce ta zo ne ta magana akan kiran da manzon Allah ya fara. Na farko kwabo da kwabo irin annabawa ne. Aka zaɓa Annabi Musa aka fara misali da shi akan abin nan da ni da Ali bi manzilati Haruna min Musa, Ali min ni bi manzilati Haruna. Ta yi magana wasiya da annabta, sannan ta zo ta yi magana akan batun iyaye. Annabi ya tashi ya fara da'awa, iyayensa su ne shugabanni kamar Abu Jahal da Abu Lahab, kuma su ne suke jiya da shi, suke ce ya faɗa, ya ce masa a'a ba haka yake ba, sai ake gulma a gari ake ce haka yi wannan sabon addini mai rigima da iyaye, ta waye zai yi shi, duk raba ku zai iyayen ku kaza kaza. An lura wannan dalilin da ya kawo sai aka masa misali kuma da Annabi Ibrahim. Ya Allah ta'ala ya dawo alƙawari da duk zai kawo. To yanzu aka zo, yanzu ya gama kawo masa salai, to zai kafa mana hujja da ya kawo dalilan. Amma kan ya kawo dalilai da ya rantsuwan nan ya ce tasimim, ya ce mana tilka ayatul kitabil mubin la'allaka baqi'un nafsaka ala alla yakunu mu'minin. A muna tunanin kana son ka jefa kanka damuwa ne dan ba su yi imani ba. A gani ko la'allaka baqi'un nafsaka ala alla yakunu mu'minin, shin kana son ka jefa kanka damuwa ne dan ba su yi imani ba su mutanen Qurayshawa da kuma sauran bani Isra'ila wanda duk da sun san komai, sun san da zuwanka, sun san tarihi, sun waye da gaba a gaban su an ce arifuna kamar arifuna abunahum, amma ka zo sun ce wai ƙarya ne. Ka san sun san ka, sun san ka, san sun sani, amma sun yi mursisi. To shi Allah ta'ala ya ce zaka sa kanka damuwa ne akan haka. Sai yake cewa inna sha nunazzil alaihim minas sama'i ayatan fa dhallal anaquhum laha khadi'in. In mun ga dama in matsa masa zami sai mu turo ta mu'jiza wadda za ta sa dole su bi. An lura idan aka ce iska ta tsaya ga kowa sai wanda ya imani da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi Muhammad. Yaya an je aya ko ba da jehuwa a ce ba mai jan lumfashi sai in ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka ce sallallahu Muhammad wa alimam, ko iya wannan ta isa. To balantane Allah ta'ala ya ce sai mu shafe gani ga kowa sai wanda ya imani da kai, sai mu shafe ɗanɗano ga kowa sai wanda ya imani da kai, ko kuma mu toshe maƙogwaron kowa, abinci ba zai wuce ba sai an yi salati gare ka. Za a bi ko ba za a bi ba? Za a bi. To amma wannan al'ada Allah ce ya tilasta ibada ba tare da ganin dama ba. Ubangiji da ya zo da ubangijin da ya kagi demokuraɗiyya kenan. To kun ji demokuraɗiyya, ana ibadar Allah ta'ala ne bisa ya amincewa da yadda da Allah. Za dai ya kawo mana da la'il wanda za ta nuna cewa lalle shi ɗin shi ne. To sai ya zama tana cewa Allah ta'ala ya ce da annabi haka, ya ce wa ma atihim min dhikrin min ar-rahmani muhdathin illa kanu bihi mu'ridin. Su da ma haka al'adar su suke, Yahudawa da sauran ma al'umma da na halitta, duk wani lokacin da wani sabon da'awa ta zo ya sun karyata wancan da ya wuce sun ja da shi. Yanzu kuma da ya wuce bai nan wani ya zo ya ce a nan ba irin abun wani ne, so ka sauke mu ga addini can da ya wuce, ko kuma su ce shi ma da ya zo ai bai ji da daɗi da mu ba. Lokacin da ake waƙe saukar akwai wanda suke faɗin haka, suka ce walla ko Ɗan Fodiyo bai ji daɗi da mu ba. An lura ko Ɗan Fodiyo bai ji da daɗi gare mu ba. Akwai wanda suka rinka faɗin haka, musamman masu yayyage wannan a fuska. An gane? To daɗa wannan ita ce misalin da Allah ya kawo, ya ce faƙad kazzabu fasayatihim anba'u ma kanu bihi yasta, amma sai ƙaryata. Sai Allah ta'ala ya ce da sannan zan kawo musu labaran abin da ya shafi wa'anda sai kasance suna istihza'i. Awalam yarau ila al-ardi, to shi kawo mana misalsalai, ba sai ƙasa ba, ya kawo misalin Musa da Ibrahimu da Nuhu da Annabi Lutu da Annabi Salihu da Annabi Hudu, aka karkare mana da Annabi Shu'aibu, dattijan annabawa. Dattijan annaba aka karkare mana da shi. Mutanen su ne ake ce musu ashabul aika, kuma su ma mun ji irin aika aika din da suka yi. Allura kamar nan nake ce kafa ajina ce aika aika, a ce kai wannan ya ɗauka haka bazara a dage, aike ne na maka. Allura to shine. To saboda haka sai yake cewa abin nan sai ka karyata. To yanzu kun ji misali da ake kawa, ayoyin da aka kawo, ka ce gashi gashi ga in sun karyata kamar ka samu damuwa, me yasa? Za mu kawo masa dalilin da za su gane cewa wannan saƙon naka wa innahu latanzilu rabbil alamin. Duk wani magana da muka yi bayani ne ake kawowa ga kawo jawo hankali ne da kafa da la'il.
Saboda dimokuraɗiyya ta Allah, kada mai halaka ya halaka da jahilci, kada mai shirya ya shirya shi kuma da jahilci ce shi ai to dai bari dai batun da dai an fi ƙarfin ka. A'a, an yi wannan ne na tsakankanin nan zuwa wa innahu latanzilu rabbil alamin ɗin nan, abin da ya shafi kafa hujjoji, liya halika man halaka an bayyana tun wa man hayya an bayyana. To yanzu ake kafa mana cewa wannan saƙon naka shi ma Qur'anin da ka zo da shi tanzilu ne, saukakke ne, ai anzalahu rabbul alamin, ubangijin talikai ne ya saukar da shi. Nazala bihi ruhul amin, ruhul amin ne wato mala'ika Jibril shine ya sauko, aka aiko shi ya kawo ma shi, fi ma ata bihi ala qalbika, daga cikin abubuwan da aka zo da shi cikin zuciyarka. To har da Qur'ani, kun lura kenan ba Qur'ani ba ne kadai aiken da Allah ya yi wa manzon Allah da sunan wahayi kuma a na zuci, eh ba shi ba ne ba. Me yasa hadisai an kawo wani hadisi ce wannan hadisul qudsi ne? Me bambancin hadisul qudsi da hadisi zalla? Hadisul qudsi yawa Allah ya magana da manzon Allah kai tsaye ba tare da mala'ika Jibril ne ya kawo saƙon ba, ka gane ko? To kuma daga cikin abubuwan da yake kawo shi ma mala'ika Jibril, akwai wanda mala'ika Jibril ne ya kawo amma ba shi sarahatan a cikin Qur'ani, ko kuma Qur'ani mubhami ne, saƙon ya zamo a wadihi. An lura saƙon mubhami ne a Qur'ani amma kuma sai ya zama wadihi a wani saƙon da ba cikin ayan Qur'ani yake ba, shi ma zai fito a cikin al-akhbar na manzon Allah, wanda Allah ta'ala yake cewa man yantiqu anil hawa in hu illa wahayin yuha. To ta nan wannan sauran abin gannan zai fito, domin akwai a guraren da yake da security word, kamar inda yake cewa ɗin nan abin nan waje alni min ladunka sultanan waliya ɗin nan, ai an kawo mana fasara cewa sultanan waliya ana nufin Ali ne. To amma ya kai maka gane Ali ne a cikin wancan maganganu da manzo Allah yake kawo da su ba su nan, amma su ma magana Allah ne, ka gani ko? Mubhaman abin nan lisanin sirrin aka ce mana lisanin sirrin, kowa ɗauka harshe ko kuma harshe ai ta yaban mu bayan ba mana, to sai aka ce mana Ali ne. To wancan kenan. To sai ke cewa abin nan ilhaman wanda ake ma ilhami, kun ji ko? Litakuna minal munzirina, domin ka kasance daga masu wa'azi. Kaga ai an aiko munzirina kafin manzon Allah, tun daga Adam salamullahi alaihi da magadan Adam da kuma annabawan da suka biyo baya, an yi munzirina. To kai ma mun yi wannan ne dan ka kasance kana daga cikin masu wa'azi. Al-mukhawwifina lil kuffari wal usati, masu jan kunne ga kafirai, wal usati ko usati, masu aikata sabo, kuffari wal usati, bilisanin ay bilugati arabiyyin mubinin, da harshen larabci mai daɗin magana, mai zance wara-wara. Ai ka sa kan je ai mana gwari-gwari, an lura? To larabci larabci zaka ce, gwaranci ai kaga ana gane ya in ne gwaranci. To amma ka ce kai mana larabci larabci, yawwa, to ba gwaranci. Amma shi ka san ba shi da mai kan ɗauko karin magana mafi yawa ya ga to ai kuma ka rikita abin, yawwa, an lura? Ai ka rikita gwari gwari ba ka ce, sai dai ka ce ko Hausa Hausa, ai ta dan ma a ce gwari gwari ko yau Hausa Hausa ta fi gwari gwari. To lisanin arabiyyin mubin, kaman a harshen larabci wanda ya zamo shine mafi ɗaukaka a ma larabcin, ta shi muka aiko ka. Yanzu ba mu Hausa muke ba ko? Da wace Hausa ake yin labaran rediyo? Ba Kano ba? To kaga ita ce Hausa bilisanin Hausawi mubin, saboda me? Kowa zai gane. Ba sakwace in kai Hausa Kano ya gane, ba Katsina in kai ya gane, ba Zamfara in kai ya gane, mutumin Yobe in kai ya gane, mutumin Neja in kai ya gane, haka har nan kudu sukan iya gane maganar abin gannan ko? Amma ka ce za a labarai, aka ce za ku saurari wanga ɗumumuwa, yawwa, daga garkan mu ta yaɗa labarai. To ya gani? To ɗumumuwa fa aka ce ɗimi ko ai kaga sai dutsen guga ko kuma shayi. Daga garkan mu ta watsa labarai, ka garka ai rogo za a je nemo a ciki ko? Yawwa, amma ga ce daga ɗakin mu na watsa labarai, yawwa, da ko shigifa, kaga ba za ku ce daga shigifa, wagga shigifa ta me za a ce watsa ma wani abu za su faɗa na daban, an lura? Ba su ce watsa ma wani magana za su jefa mata wanda ba kowa zai gane ba. To amma Hausa mu bi, to shi ma larabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kamar a Hausa ne, ka ɗauki Hausa Kano a cikin Larabawa, shine lisanin arabiyyin mubin. Ba ha Qur'ani akwai kira'o'i kala kala ba?
Yawwa, to ai wannan harasan ne. Wani ya zo ya je aya sai ya ɗauke ta ya je ba sakwace in Masar ya jawabi. A gani ko akan haƙƙin shu'ada da waye haƙƙi ne akan in ba sakwace je zai mai ta sakwata, zaka ji ba irin yadda lafazin da sai yake furzawa yake furta ba. An lura, ba irin sa ba ne ba zai furta, amma kuma su za su gane. Yawwa, su mallam sun ce kaza kaza kaza, sun ce kaza kaza, sun ce sun aza kaza, sun yi. An lura, zaka ji da bambanci haka ba kaɗi ne haka. Shi yasa yake da alfanu mutane su saurari wakilinsa amintacce wanda ya jiyo daga sayyid, shi ne zai iya musu magana da shi ne tafinta tsakanin su da jagora. An lura, amma in ba Kano kake in sauran haka da sauransu ne, amma za ga wasu kare kare ne, wasu Fulani ne zalla ba hajjin Hausa, wasu bare bari, wasu wane ne, wasu Inyamurai, wasu Turawa ne, gara ma Turawa ko da sauran wani yare. To kowanne in ya fahimci harka zai je yi wa mutanensa bayani ne daidai yadda ya ji sai ya faɗa. Irin wannan in aka canza to shi kuma ya zama an ci amana. An lura, to kamar wannan shine abin da ake taɗi da jama'a, bari mu wuce. To lisanin arabiyyin mubin, a da mun aiko ka da lisani, harshe ko lugha ta Larabci wadda take kowa yana ganiya, shine ma'anar mubin din. To sai yake ce mana abin gannan, yawwa, to shikenan. Wa innahu ay abin nan, inna dhikra qur'an lafi zubril awwalin, kuma shi wannan qur'anin maganarsa ta zo a cikin littattafai na farko, zuburul awwalin ay kutubul awwalin, kutub az-zubur. A wancan yaren nasu aka ce az-zubur, zabura, kamar a ce kitab, ka gani ko, littafi, mazbur maktubun, ka gani ko, kutubun zuburun mazbur, ka gani ko, zabartuhu zabran, kaga katabtuhu kitabatan. An lura, to kamar haka. To al-awwalin al-anbiya as-sabiqin, a cikin littattafan annaba da sai gabata batun wannan qur'anin ya zo, da wani harshe za a saukar da shi ya zo, a cikin harshen ma wani lahani ya zo, a cikin harshen da wani lahani ya zo, ka gani ko. To saboda haka li ahli kitab, ga mutanen littafi, ai yake cewa awalam yakul lahum aya, shin bai ishe musu hujja ba? Li ahli kitab, ga su ahli kitab ina ayatan shine ce dalatun ala sidiqil qur'an. Wannan abin da aka ce an kawo shi a cikin littafin na farko bai isa ya zama hujja ga Bani Isra'ila ba, ai kai ya alamahu ulama Bani Isra'ila, ta yanda su malaman Bani Isra'ila za su san cewa eh, shi din ne. An faɗa musu harshen, an faɗa musu waye za a saukarwa, kuma ya zo daidai da wannan batun. Sai ya sa ma a can wata kalma da ake cewa a ajamiyun wa arabiyin, inda nake cewa ana kawo wasici mubahamin magana a buɗe ta a sarihiyar magana a hadithi, a ajamiyin wa arabiyin, wayanda aka ce mana sun gaji manzon Allah ba Larabawan arabiyyin lisanin arabiyyin mubin ba ne ba, Laraba ne su ma, amma ba yan lahan ɗin su manzon Allah ba ne ba. An lura, kamar a ce yanzu halifan ko a ce magaji, na lura, na mujaddidi Bahaushe ya kasance an samar da, bari mu ji, to ba sakwace ma za a gane ko, to dan cana a ce shine wasi. To shine Allah ta'ala ya ce mana a ajami wa arabi, eh, ya za ku jajibo mana ba ajami ku ce shine halifan Balarabe? Zai yiwu? Ko kuma shi littafin Balarabe zai yiwu a saukarwa har wala yau wanda ba Balarabe ba? In ba su yarda da annabi suna nufin ba shi ba dan lahanin wannan harshen ba ne ba da ake taɗi. Misali, wanda wata magana ce mai zurfi amma ana gane, ana san an lura. To shine sai ke cewa bilisanin arabiyyin mubin ɗin nan, shine sai ke ce mana ya zo a cikin littafin da farko kuma ya isa masu. Awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu, mai warshe ce an yu'allimahu, dan yu'allimahu su sanar da shi wa ulama bani Isra'ila. Ma'ana ya zo a littafin su dan su sanar da mutanensa cewa annabin ƙarshe yana tafe, ga sunansa, ga sunan mahaifinsa, ga inda za a haife shi, ga littafin da za a saukan masa, ga wasiyinsa, har wasiyin manzon Allah sun sani. Shi yasa lokacin da aka juya khalifanci ai suka rinka zuwa da zolaya mutanen fa mun gama da zai aka yi ce ai ba su bi shi in bai ce, to sai su ce su yawwa sun yi nasara, ba yi ba ba yi, shi kenan mun yanke annabta, ai da tun da aka ki turowa cikin wallahi mu mun lalata abu. To sai suka canza wasisi, sai su riko wasu tambayoyi kuma su zo suna izgili a wajen wanda suka ce su ne halifofin na annabi. Sai a zo a ce Ga tambayar mu kaza da kaza da kaza. In baka amsa mana ba to kai ba halifan annabi ba ne ba. Domin wasiyin annabin an ce shi ya san wannan, ya ma zai mana ƙarin bayani ma akai. Sai zo su karanta tambaya. Sai ga mutum ya yi dam, ya yi garau, ya yi sakwato, ya yi sabalo, ya yi tagumi. Sai ya ce a bashi buta zai je ban ɗaki. An lura in ya tafi ban ɗaki kan yadda sai su yi kuskus, sai ce ai maza a je a kira Abul Hasan. Wallahi za a ji kunya. Ce Allah ko ce wallahi tallahi to shikenan. Sai a ruga. A je a ce Abul Hasan ka zo ka ce addinin annabi. Ce me yake faruwa? Kaji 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 ga wanda suka zo da wasu irin tambaya. A rikice. Sai ya zo. Sai menene tambayar ku? Sai su faɗa. Sai ya ba da amsa. Ha to amma kanka kuma a gefe. Wannan kwakwabe ban fa da aka dora sai to haka dai aka yi. A an lura? Kaga ai wannan kwallace suke ji. Ya ga wannan kwakwabe ba abin da zai iya ya zo ya takwab. Ga masani la ilaha illallah ce to shikenan sai su tafi. Amsa ta yiwu sun tafi kuma sako ya isa hujja li ya halika man halaka an bayyanatin wa ya man hayya an bayyana sai ta ƙara fitowa a ciki. To haka aka dinga ta yi. To saboda haka wannan malaman bani Isra'ila ba abin da ba sani ba dangane da abin da ya shafi Qur'ani shine Allah yake faɗa. Yayi hakan ne kuma dan su sani su sanar. Yanzu malaman Najeriya all inda malami ne mutum malam dan malam jikan malam, ban ce malam na sama ba kawai haka wanda kawai a aji yayi mai karatun salabas ya zo ya ta sanabe a asalin ubansa bai ba baban babansa balle baban, amma ko wanda in ya zauna ya ce zai lissafa ma iyayensa na baya har iya saninsa ya kware bai san wanda ba malami ba ne ba. Yawwa to na ake kira da malam. To irin wannan malaman sun san wane ne malam Zakzaki hafizahullah daga bakin auliya wal ausiya. Ka gani ko? Wata rana a ranar gadin ɗin nan da ya wuce muka yi kacibis da wani bawan Allah. Sai yake bani labari wata ran sun je wani gidan wani babban malami a nan garin tare da Shak Turi. Ka san ya riƙe dattawan malamai. To dan albarka ne, ya san gidan albarka. Sai ya makalewa malamai duk inda suke sai ya je. Wata nan ya kai musu ziyara. Sai wancan babban malamin da Shak Turi ya kai masa ziyara ana falo. Sai ya tashi ya kama hannun malam Turi ya ce mu shiga. Sai ƙara shigiya daga ciki. To shi kuma wancan ɗin amana ne kulawa da al'amarin su malam Turi a hannunsa. Sai ya bi su ciki. An lura? To shi ne sai shakka ya juyo ya gan shi kusa ya ce ah to ai nan insha Allah ana iya tsaya daga waje. An lura? Ka san escort ko? Dubi escort ɗin Shahid Ibrahim Ra'isi. Aka ce hatta yana shahidin ma a tsaye na escort yake. A matsayin ba da kariya aka yi shahada zai je samu Allah amana nan ya riƙe ta. Kaga aikin escort ba ƙaramin abu ne, amana ce ta al'umma. Yana escort ɗinsa ya shahada. Inda zaka je yana wannan tawassulin da imma. Ya Rida, ya Hussein. Duk wani wanda ya san an gaya Allah ta'ala yana ji saboda su. Ya Rabbul Hussein, ya Rabbul Rida. Shine wasu bawa hawan nan ya kawo innal ladhina tad'una min dunillahi ibaduna amsalukum. Shi ga mai iya kira'a. Wai sun yi shahada suna kiran wani ba Allah ba su da kalmar shahada ba. To ai bai san wa'annan din ba ne da ake kira, shine babban problem din. Makaho ne didin, makadidin. An lura? To sai ya zama tana cewa wannan ma Allah ya ce sai na fito. To da wannan malami ya saka dattijo ne tukub tukub. Ya rasu ba da daɗe ba 'yan kwanakin nan. Shine ce bayan sun gama gana sun kai awa 2 da malam Tudu a cikin ɗakin nan na malamin nan da ya fito za su to ya ce muka kamo hanya ana tudu yana ta jike ya ce ah aka bar wannan lamari ah ya suka ce akan mukum lau ya aka yi ya ce ana ji ilimin da mu ba ma mu san shi ba game da tafiyar da muke. Na ji su sai daga bakin wannan malamin ba ma mu san sai ba. Na ji mahadi, na ji Ahlul Baiti, na ji saura mahadiya, na ji saura zakzakiya daga bakin wannan malam da yake faɗa ce kai ya haka ya ce sai ka ce masa Allah a gama galla ya ce duk abin da na jiyo ɗin nan wani ma ban taɓa ji ba sai dai in nan gaba zai zo akan Maulana Zakzaki hafizahullah da kuma da'awarsa da kuma Imam al-Mahdi ajalala ta'ala farajahu asharib kai da ma Ahlul Bait gaba kai da ma gidokar ta haƙulla a baya wannan malamin yau ya ware min ita. Ya ce ah ya ce kuma sai yake ce mini dama ku muke jira ko da kuka fara sai da muka jira mu gani shin ku din ne ko ba ku ba ne. Da aka murza aka murda aka marƙwaya muka gan ku car muka ce eh su din ne.
To yanzu raja'in mu yana kanku, kuma ga bai'an mu zuwa ga Malam Zakzaki hafizahullah. Muhammad wa Muhammad, ka gani ko? Awalam yakul lahu ayatan an yi alamahu ulama wa ahli Najeriya, ulama wa sufiyin, duk ma in dai malam in malam yake, to ba abin da bai sani ba ga wannan tafiyar. Saboda haka mu gode Allah, mu ne ma jahilai, sun suna gefe sun fi mu sani. Ka gani ko? To wannan alal akalla kenan abin da za mu ce. Sai ke ce mini hatta yusaddiqu, abin nan dan da za su gaskata. Wa hadha istifham taqriri, wannan neman sani ne na tabbatarwa. Ma'ana ku malaman Najeriya masu amsa sunan malamai, ba kun san Dan Fodiyo ya ce mujaddidi zai bayyana ba? Sun bana ansa, sun ce sun sani. Ba kun san ya ce lokacin sa Najeriya za ta rikirkice, komai zai dagwalgwale, al'amari zai ɓaci, rayuwa za ta yi kunci, ba kuma za a taɓa samun mafita ba sai ta hannunsa? Sun bana ansa, kun bana ansa. To me ya rage mana yanzu? Me ya rage mana yanzu? Alhamdulillah. Na ce tafsirin ya ma sunansa? Eh, tafsirin da muke na ce inda rubuta zan. Eh, ya zan sa masa? An manta? To in kuka tashi za ku rubuta fa. An mana duniya in wani ya ce bari na buga in sauke miliyan da aka fasara ina masa masa eh. Na ce na zan samu suna aqranal abin muqaranatul aqran, ga malam yana faɗa ki faɗa a fili. Muqaranatul aqran fi tafsirul Qur'an. Gwama abubuwan da suke da alaka da juna a cikin tafsirin. To shi yasa na ɗauko maganar malam Zakzaki na kawo da wancan ulama bani Isra'ila da ulama Najeriya ma ulama muslimin all gaba ɗaya, har na bani Isra'ila, ba wanda ba su san waye malam Zakzaki ba, ba wanda kuma ba su san wane ne na tare da malam Zakzaki ba. Bari in gaya muku wani abu har wala yau. Tsabar sanin sun san waye malam Zakzaki kuma sun san sirrin malam Zakzaki, shi ya jawo a yanzu haka Isra'ila da Amerika kyamarorinsu da idansu tare yana nan a inda malam Ture yake. Takarda wannan ba za a rubuta a fito da ita ba daga wajen Isra'ila kai tsaye, ita ce su suke tsare da malam Zakzaki, ai malam Turi a yanzu haka. Saboda me? Saboda sun sani, sun san waye, ba abin da suka jahilta. Sai ɗin suka zo su yi mana haka, zai ga ya ƙiwa, sai ce to bari an san mata, ai ba a san mata ba. An lura? To wannan alal akalla misali ne muke kawa kuma kamawa dai. Yawwa, kada wani dan kama yi mana wauta ko. Yawwa, to shine to shine yake cewa kai ya alabahu ulama bani Isra'ila hatta yusaddiqunahu, yusaddiqu bihi. Wa hadha istifhamun li taqrir. Yawwa, to wannan duk mu wuce mu ma. Ai kana lahum ayatan, suna da hujja, akfuha, sai suka ɓoye ta, suka ɓoye ta, sai sunawa. Yanzu wanda kaga malam tu ya ga, amma kila wasu khasawa nasa sun sani, amma kaga ai da ya kamata a ce kuma da sun taimaka, kuma da yanzu ƙasar ma ba haka take ba. Abin da malaman ƙasar nan suka sani akan malam Zakzaki, da za su fito su gayya almajiransu, da yanzu Najeriya ba haka take ba, da yanzu an samu mafita. To wani ya sake sai mutuwa suke suna tafiya lahira ba su faɗa ba. Ba mu sani ba ko in mutum ya ƙi faɗa ne don tsoron mutuwa. To yanzu gashi mutuwa ta bashi, to ba gara ya faɗa ya mutu da izza ma bai shiga cikin layi innal ladina yaktubuna ma anzalna minal bayyinati wal huda ba'da ma bayyanahu lin nasi. Ko me ma ƙarshen? Yawwa, ka gani muna tare da aran ma sai mu tsaya muna wasa wala amalu ha fil kitabi wala yal'anuhum la wa yal'anuhum la'inuna illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Sai wanda suka tuba suka gyara suka bayyana. To dan Allah malamai da kuka sani kuka ɓoye, ku tuba ku gyara ku bayyana. Kun ga dai al'ummar da talaka suke ciki ko? Kun ga yunwar da ake ciki ko? Kun ga musifar da aka saka Najeriya a ciki ko? To fa kuna da kamasho mafi tsoka akan na Tinubu, kuna da kamasho mafi tsoka akan gwamnonin Najeriya, kuna da kamasho mafi tsoka akan yan majalisu na Najeriya, kuna da kamasho, kuna da kamasho malamai, tunda kun san mafita, kun san mafita. Ka gani ko? To daɗa shikenan. Sai yake cewa faqra'u alaihim, haka yake kuna tsallake. Walau nazzalnahu ala, yawa ai alquran, da a ce kuma mun zo da qur'anin nan mata inda zaka san sun sani.
Ala ba'd al-ajamin, a wani ɓangare na wanda ba gwarawa. In aka ce ajami, in aka ce ba ajami da balarabe, to ana nufin bagwari. Ajamin, da mun sauko wani daga cikin wanda ba Laraba, kar in ce gwarawa a ce na wulaƙanta sauran kabilu, to amma Allah ne ya faɗa ajamawa. Da na saukar da Qur'anin nan ga wani daga ɓangarorin kabilai wanda ba Larabawa ba, ka gani ko, fa qara'ahu alaihim, aka karanta Qur'anin a gare su, ai alal kuffari, ga kafirai na Yahuda da Bani Isra'ila da ma kuffaru Quraish, mimma lam yakun mahallu shubahatin, ta inda zaka san cewa wannan ba mahalli ne na rudu ba, annahu ijaz, cewa wannan hujja ce Allah ya gajiyar da su, ma kanu bihi mu'min, wala ba su imani ba. Yanzu a ce mujaddidin ƙarshen zamani bai rabe ne ko wani ɗan kudu ne, malaman Najeriya cewa sai a ba shine Dan Fodiyo ya faɗa ba. An lura, walau nazzalnahu ala ba'd al-ajamin, ya ce ma kanu bihi yu'minu. Ta yadda zaka san sun sani, ba za su yarda cewa eh mujaddidi ne ba, ba ma za su yi imani da shi ba. Ka gani ko? To shi yake cewa amma ganin Qur'anin sun yi imani shine wanda aka ce za a saukar din lisanin arabi, lisanin arabiyyin mubin, wanda aka saukar wa din ne, me yasa ba a zaɓa a cikin su ba? Ba dan haka suka dawo maka suka tare ba, dan su haifi 'ya'ya Laraba su ma, kuma suka zo suka hayayyafa da yawa. Duk sun Mu'awiya irin 'ya'yan wa'annan mutanen ne wa'anda suka haifa mana abin da suka haifar da sauran duk mataimakansu. Kun gani ko? To sai yake cewa a fakara in aka karanta a gare su, aka ce mana min malam yakun mahalli shi ba, ta da gane ba shi buha a cikin wannan lamari, annahu ijazun, wannan mu'jiza ce, kanu bihi ma kanu bihi mu ba su yadda ba, li'annahum mu'aniduna, za su jayayya. Wa hadha tasliyatun lirrasul, ya ce wannan kuma rarrashi ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba ruwanka, ka ƙyale su kawai, mun san meye a gani ko rishin imanin su kai ya dame ka, kamar can bayan da aka ce la'allaka baki unna saka ala Allah ya kunu mu'minina, to kaka damu, ba matsala, duk ka ji dalili. Ka gani ko? Sai yake cewa a abin nan, kazalika ai kama anzalna alqur'ana arabiyyan, kamar yadda ka san mun saukar da Qur'ani nan arabi, sun san shi, ba wai sun jahilce shi ba ne. Kuma da inda mun sauka da wanda ba balarabe ba, ba za su yarda cewa Qur'anin ba ne, saboda sun san wa aka ce za a saukarwa. To haka nan ma salaknahu ai adkhalnahu fi qulubil mujrimina, haka muka shigar da shi cikin zukatan mujrimai. Qur'anin mun jefa shi a zuciyarsu, in dai za a karanta. Yanzu nan malaman Najeriya ka kwatance ne aiko, to sun san gaskiya na faɗa. Idan ya ce ga mutanen nan ba, wallahi haka ne, ya faɗi gaskiya, amma yanzu ya shinkafa nan da ake kawo min duk wata, ina fitowa na ce Zakzaki akan gaskiya yake, shikenan daɗa. Kuma na ga yadda shi ma ake ta fama da rayuwa da al'umma, kan na je na yi ga 'ya'yana tara ga gida, gidan nan ma wutar gidan ma gwamnati take bi. Ina cewa na bi malam Zakzaki, a yanke mu wuta, a yanke ruwa, ko kuma a kawo min bil na shekaru, ko duk ya dinga lissafo abubuwa, ce to bari ne mu jira Allah ka dafa mana, ka ba mu dama aiki da abin da muka sani. An lura? To irin haka shi ne. To yake cewa abin nan mun shigar da shi cikin zuciyarsu sun sani, a liyatimma alaihimul hujja, a domin hujja ta tabbata. Yace wa nahnu alama annahum la yu'minuna, amma muna sane cewa ba za su yi imani ba bil Qur'an, da Qur'ani, inadan, saboda hasada da jayayya da taurin kai, hatta ya rawul azabal alim, ba saki ba sai sun ga azaba mai raɗaɗi, almu'allamu indal mauti, me sai sun ji an musu damƙar da tafi ƙarfin hankalinsu, indal mauti, lokacin mutuwa, aw fil akhirati, sannan za su zargi kansu su ce sun yi hasara, suna gani sun ga gaskiya sun ƙi su bi, ko kuma a lokacin mutuwa ya ta ihu ya ce ya ga gaskiya ya ƙi bi. Akwai wani mutum da ya zauna a gidan kurkuku, an kama shi ne ma tare da yan uwa a abin da ya shafi gidan su Sayid, idan tare da shi da wani suke akan gado haka, ka san gado irin na yan makaranta ne, ɗayan yana, wasu suna ƙasa, shi yana sama nasa, ko hawa na uku ne ma ko na biyu, na ɗan manta. Idan da yaran ya fara bacci, sai gaje yana ihu, yana kururuwa, yana ihu, yana ka gafarce ni malam Zakzaki, na tuba, na ayabe mini, na ci amana, ya ta ihu.
Sai ka je break ya faɗo da kan gana. Sai da yan me ko ji ina faɗa? Sai a mu ji komai ba. In ya fara ihu ya dinga lissafa aikinsa a harka. Tare da shi aka zauna a gurgurun Kaduna. An lura? To lokacin da zai fito ma sai aka bai sharaɗi. Na farko ya bai El-Rufa'i haƙuri ya bayar. Na biyu, in ya fito da ya tabbatar da ya gamsar da cewa Malam Turu baya raye, ya ɗauki alƙawari. Na uku, ka a tarbe shi in zai je gida. An lura? Su biyu ne haka aka sako su a lokacin. Sai aka samu kuma duk ɗaya da suka yi wannan aikin sun bai El-Rufa'i haƙuri akan me? Sun ɗaura alƙawarin za su yaɗa. Kwanan nan ma ɗaya daga cikin aka tambaye shi, wani ya mata tambaya akan lamarin Malam Turi, ya ce maganar banza ce daga bakin ƴan banza. Sai ya ga na ce ka ce masa injin na ce shine ɗan banza. Wai maganar banza ce daga bakin ƴan banza. Dalili ne ya kama muka biyo ta nan. Jama'a, ba wai na taɓa faɗa haka? Yawwa, sai ta ihu ya faɗo da ya kan gado bidir. Sai ta ce ƴan uwa, me kuka ji? Ina ce ma mu ji komai ba, kawai dai mun ga ka faɗo. Ya kai? Ci wallahi wani mafarki ne mara daɗi. Nan kwa da sun ji ihu ya to Malam Zakzaky ya ci amana, ya yi kaza, ana kaza da shi, kamar ya haɓori ba. Sai ga badak ya faɗo. Sai ta ce ya ga yan uwa, ya ce me ko ina ce? Ya ce ba abin da sun ji da kwanan ya ƙare. Akwai sakuna jama'a, ku yi haƙuri. To saboda haka wannan shine abin da ya faru. Yawwa, hatta ya rawal azabar alim, ba sa imani. Yanzu kaga wannan in ya ga azabar ga daga ya kamu, sai ka je yana faɗa yana tona kansa asiri. Amma da ya tashi daga bacci ya ɗauki abin mafarki ne, amma kuma mafarkin ya farke shi ko? Yawwa, ya farke man laya. Alhamdulillah, kuma wallahi mun san shi duniya da lahira. Kuma tabbas kamar yadda ka faɗa, ka ci amana, eh ka ci amana babba makwa. Yawwa, babba mama. To shi kenan sai ke cewa fa yaqulu hina ya'tihim al'azab, lokacin da azaba ta zo sai ce hal nanu muntazarun, ay munzarun. An lura? A iya daga mana kafa. An lura? Yanzu wannan yana ihu me yake cewa? Ya tuba. An daga masa kafa kuma ya buro da gurgurun ma, kuma bai canza ba. Wani aiki suka yi a baya yake wannan ihu? Cin amana sai yanzu me yake? Shi ya gaba da yi. Riƙe amana sai ne ka fito, bawan Allah yana nan, ka zo ka ce baya nan, wai ya mutu. Riƙe amana sai ne wannan, to ya ci gaba da aikinsa. To irin wannan daidai yake su ma an sai gani ce hannanu munzarun, a iya ɗaga mana kafa. An lura? In an ɗaga kuma sai ya ci gaba. Haka ma Allah ya ce ko sun je lahira, walau ruddu la'adu limanuhu anhu, ko da za a dawo da su din ma, Allah ya ce billahi yan abin da aka hana su nan kai lalatacce fa lalatacce ne. Ka gode ya Allah in ka ji ka da imani tabbatacce, ka gode ya Allah. Kar ka manta da babanka da babanka a cikin addu'anka muhimmai, domin ko inda mutanen banza ne to da baka zama haka ba, da baka zama mai imani mai dorewa ba, mai riƙon amana, da baka zama ba, da babarka ta banza ce, babanka na banza ne. To saboda haka mutum in ya ji shi a mumini tabbatacce a harka, to wallahi iyayenka suna da haƙƙi kaso mafi tsoka a cikin al'amarinka, domin ku su ne ta dalilinsu ne. Ka gani ko? To saboda haka sai ke cewa afa bi azabina yastajilun. Allah ta'ala sai ce shin wayannan mutanen azabar ta mu suke gaggawa? Da yake masu fasara wannan mai tafsirin ne yake cewa in an zaba ta zo sai su ce hannanu munzaruna ayyu mahaluna linu'min, za a daga mana kafa mu yi imani. Wa qawlihim dhalika minan nadami, suna faɗa haka ne saboda sun yi nadama. Wata hasirhi na la yanfa, da kuma kirawa kansa asara lokacin da bata da amfani. Yanzu wancan da yake bidik bidik, inda an yi faɗo daga kan ganin nan bidik, he Rajab ya ce ya rasu a kurkuku. In an fito da shi daga cikin wanda aka kama a gyalle ya sunansa wajen yan uwa shahidi. A kai shi a majana'iza, ‘ya'yansa su ci dukiyar ƙa'im, wani babban ƙababar. Ya mutu yana faɗa da ƙa'im, an ci da ‘ya'yansa da dukiyar ƙa'im, an ƙara masa musifa, domin sun ci haram, kuma sai ya biya a lahira. Da me zai biya? Yana da abin biya, ba yana da jiki ba. Yawwa, azaba za ta yi ta bibiya, da haka zai biya. To sai ya zamo Allah ya taimake shi din, an masa intizarin, amma kuma dai har yanzu dai ala sunnatin na baya gashi har yanzu din dai ba gyarawar akai ba. To Allah ya sa, dan na san wallahi yana jina, ko in ce suna jina. An lura ce ma kila wannan aka yi sani sai ta zargin wasu wanda suka zauna ko. To ka je ka tambayi sojoji da sai gama lalume wa ya kawo mana labarin abin da suka yi a Jigawa, ƙarshe me suka ce? An lura sun bi wayoyi, sun bi waye, duk ba su ga inda wai muka ji labarin su ba ko. To ka je ka tambaye su me suke cewa, wani suna suka sa mana? Ce dan aljani. To kai ma ka rinka cewa dan aljani, kaga zargi kowa daga wanda kuka zauna a gidan kurkuku, ba ruwanka da kowa. An lura? To saboda haka wannan shine. To ɗaya fuskar shi kuma shine cewa suna yin izgili, suna cewa hal nahnu munzaruna. Yanzu tunda an ce ba a tare da mu, an ce kai ne ɗan gata, in ba a bi gaba an halaka, to me na jiran mu kuma? Kun ji ɗaya fuskar fassarar ta istihza'i, hal nahnu munzaruna. To kuma me ake jira da mu? To kaji wasu ne ma suke ba da umarni. Sai Allah ta'ala ya ce afa bi azabina yastajilun. Shin wannan yanzu har ma azaban da za mu musu har ma sun matsu kenan, sun kagu, su an cajin a azabtar da su ne? To shi Allah ta'ala ce fa innal kuffara kanu yatlubuna al'azaba, kafirai suna neman azaba wai min Allah, daga Allah, istihza'an, saboda istihza'i bir rasuli, ta hanyar annabin da aka aiko musu, Muhammadu ne ko zuwa sauran annabawa, da haka suka sa su ce a saukar da azaban mana inda gaske ne. Su sun ɗauka kawai sun zo su yi masa ikurar bai isa ba. Sai Allah ta'ala yake ce a fara'aita, shin ya Rasulullahi aka birni kamar labari, faɗa min inji, yanzu kana ga mutanen nan in mata ana hum sinina, inda za mu rayar da su shekaru 200, in aka ce sin sana a wajen Allah, yanzu ba an ce shekarar Buhari ba? Yawa shekara nawa ce? Ɗaya? Nawa ne tenuwar? To tenuwa biyu a wajen Allah ƙarni biyu, sinina ƙarni biyu, shekara 100 shine sinina ɗin nan. An aka ji an ce sin, kamar a Hausa ne ake cewa shekarar Buhari, ana ga ce shekarar Buhariya, shekarar Gululawiya, shekarar Abacha, shekarar Tunubiya yanzu ake ci ko? Kaga dai shekara ake kiranta, amma shekaru ne ake dunkule a kira su da ɗaya. To tun daɗewa ake wannan irin abu, ana kiran ƙarni da shekara, an faɗa kamar a ce tenuwa. To shine da ma za mu rayar da su tenuwa biyu irin ta Allah, ba ta 'yan siyasa na zamani ba. Shi kuma tenuwa a wajen Allah shine ƙarni guda, wanda ita ce yake sake a duniya zubi duk ƙarni bayan ƙarni, bayan ƙarni bayan ƙarni. Yanzu ya shirya sakewa Afirka da duniya zubi, shi yasa ya tada malam Zakzaki a fizahullah za a zubar da ya shirya sake sabon zubi. Kuma bayan daular Dan Fodiyo sai tura suka shigo. Yanzu ka lissafa gani shekarun su nawa da shigowa, ƙarni ƙarni ne dama, ka gani ko? Da rusa daular daga Dan Fodiyo yanzu shekara nawa za ka gani? To shine sai ke cewa sun maja ko sai da yana da 70 da wani abu.
Ai sun zama da zuwansu da kafin mulki zama shekara 121.
To kaga an gama da su tun daɗewa a wajen Allah ba su. Shi yasa sai da yake ce mana gwamnatin Najeriya ginin toka ce, in ka tashi kawai da ita baka buƙatar ya yake da suna ka sa kafar dama, ta hagun za ka sa, sai daga saboda yaƙini da suke da su, ka gani ko?
Haka suka ce tabbas.
Kuma mutum zai da ni ko yaƙini a ga wannan magana. Ya ce to shi kenan bayanar kuffara yatlubuna al'azaba min Allah istihza'an lirrasul bir rasul, isgili da annabi, sai wai to azaba ta zo man. Afara'aita akhbirni in mata ana hum sinin, in na rayar da su tenuwa bi, kun gane wannan, amdadana hum fi umrihim, in na tsawaita musu rayuwa, sun maja a hum ma kanu ai al'azab, idan duk ko shekaru nawa na ba su suka yi, in azabar ta zo musu, ka gani ko, ma kanu yu'adun wa hum wa adanahum, abin da muka yi musu alƙawari, in lam yu'minu, in ba su imani ba. Sai manzo ai Allah ta'ala a gaba yake cewa abina in inda za su yi haka, menene amfanin dadewar da yanzu ke cewa yanzu an zo a turo da azabar mana ai musu? Sai Allah ta'ala ya ce da manzon Allah, shin kana ga yanzu wannan mutane inda zan ƙyale su har ma a hura ƙaho, amma nan kawai ƙarni biyu, to bari mu ce in na rayar da su ƙarni biyu suke 200, kowa a cikin su shekara 200, radda ya mutu me amfani wannan 200 dai? Ai ba ta da amfani. To me suke ci na baka yana zuba? Za su haɗu da azabar. Amma kai kar ka samu damuwa har wala ganin cewa ko ka ce mi yi ba mi ba, ko kuma a kawai ban mu da su ba. Umli lahum inna kaidi matin. To dada ina jin wannan ita ce ayar da muka yada zango, za mu bari a nan sai Allah ya kai mu abin da ya shafi gobe. Da fatan Allah ta'ala ya sa mu yi aiki da abin da muke ji na darasosi dangane da abin da ya shafi mu'amalar da maƙiya Allah suke yi da bayan Allah.
Allah ta'ala ya dafa mana, ya taimaki sai zai kiyafe zahullah. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu.